Akan Gaskiyata, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Fuska a haɗe ya ce, "Anti Zuwaira, baki yi bacci ba?" "Ban yi ba, Khalil. Amma kai kam, ina ka maƙale haka ne? Tun ɗazun fa Momi ta aika Mufida kiranka." "Uhum, na je gaida jama'ar gidan ne, don ba mu gaisa da kowa ba." Anti Zuwaira ta taɓa bakinta. Ai ni babu macen da ta isa na bi ta har ɗakin ta gaishe ta wallahi. Banza ya mata bai tanka ta ba. Hassana ta ce, "Yo Allah na tuba anti. Ba ma ke ba, ko ni ƙarama ba su isa ba wal." Hararar da ya Khalil ya balla mata ta saka ta yin shiru. Ƙofar ɗakin su ya nuna musu da hannu, alamar su tashi su bar falon. Sanin halinsa ya saka su tashi suna ta zumburo baki. A daidai nan kuma Momi ta fito daga ɗakin ta, ita da Gwaggo Bintu, wadda ta yo sharkaf da zufa. Kai ka ce ƙarya ta yi aka turke ta a can. Wani kallon tuhuma Khalil ke bin su da shi, daga Momi har Gwaggo Bintu. Ganin kallon da yake musu ya saka Momi haɗa fuskarta. Ta ce, "Sai yanzu ka ga damar zuwa, Ibrahim?" Ba tare da ya bata amsa ba ya zamo daga kujerar yana gaishe ta. Sai da ta zauna sannan ta amsa masa. Ta kuma cewa, "Ko saƙona bai iso maka ba ne sai yanzu?" "Ya iso, Momi." "Uhum, raini ne ya hana ka zuwa tun ɗazun?" Nan ma shiru ya yi. Ta san halin miskilancinsa. Don haka ta ɗauko wata maganar. "Me yarinyar nan ke yi a ɗakinka?" A yanzu kam kansa ya ɗago ya kalli mahaifiyar tasa. "Momi, yarinya kuma? Wace kenan?" Sai da ta yi kwafa sannan ta ce, "Yanzu ma raina min hankalin za ka yi kenan? Ko Mufida bata tadda yarinyar nan Aisha a ɗakin ka ba? Wallahi Ibrahim ina ɗaga maka ƙafafa a kan lamarin gidan nan. Amma wallahi ka kusa kai ni bango. Kawai baka san ciwon kanka ba ne. Baka kishi na a matsayina na mahaifiyarka. Please Mom, ni kam ki daina saka ni a wannan aikin naku. Shi yasa fa wallahi bana son zaman gidan nan sai dole. Ni ban ga laifin matan gidan nan ba. Iya gwargwadon iko suna girmama ki a matsayin matar Baffa Babba. Wallahi, why not ke ma ki kwantar da hankalinki, a zauna lafiya. Yanzu ko don su Mujahid ba a raga ma Anti Mami ba? Haka ma Ummi, ita ba ma sabgar gidan nan take shiga ba fa. Wallahi ko kaɗan bana son ƙananun magana a rayuwana. Don Allah Momi ki yi haƙuri a daina saka ni cikin ni dai. Kuma ku dinga haƙuri. To ubana, ci gaba da min faɗan to." "No Mom, ni ban isa in miki faɗa ba. Kawai ina so a gyara ne." "To ba zan gyara ba. Na ce ba zan gyara ba. Ni tashi ka fitan min. Wallahi Ibrahim ka kiyayi ran da zan maka bankaɗa a gidan nan. Shashashan yaro kawai lusari. Ai na san tuni Bilkisu ta gama shanye min kai tun kana yaro. Ai ni ƙaddara ta ja min wallahi. Kuma babu wanda ya ja min masifar nan sai Amma. Dan da bata karrafa Bilkisu ta shanyar min da kai ba, da ban tsinci kaina a wannan jarabar ba. Ina ji ina gani ɗana ya fi son kishiyata a kaina? Abin baƙin ciki ma. Kai kaɗai tilo gare ni namiji, amma ka kasa share min hawayena sai su Zuwaira da suke mata. Allah ya huci zuciyarki Momi. Ni dai gaskiya nake faɗa miki. Masu iya magana sukan ce ciki da gaskiya wuta ba ta huda shi. In za ka faɗi ka faɗi gaskiya, komai takan jama fanjanjan. Kai, tashi ka fita." Girgiza kai Khalil ya yi kawai sannan ya miƙe. Anti Zuwaira ta ce, "Kai amma ka ji haushin kanka Khalil." Ta gefenta ya raɓa ya fice abinsa ba tare da ya kalli ko inda take ba. Anti Zuwaira ta riƙe haɓa tana bin sa da kallon mamaki. Ɓacewarsa ta sa ta dawowa da kallonta kan Momi. "Anya Momi, ba a yi miki musayar Khalil a asibiti ba kuwa? Yaron nan yana abu sai ka ce ba jininki ne ke yawo a jikinsa ba."
Momi ta ce, "Ke, ban son shirme. Kada ki ƙara ɓatan rai kuma. Wannan wace iriyar magana ce?" A'a Momi, ki yi haƙuri. Zuwa yau kam gidan ya gama cika. Kowa ya hallara, Anty Amatullah ma sun iso. Haka ma Anty Shukura. Ai kam su Aisha suna cin uwar aiki. A duk lokacin da ta keɓe kanta gefe takan yi kuka na tausayin kanta. Haka kawai ta koma boyi-boyi a gidan wasu da gatanta da komai. Ya Allah, ka kawo min iyakar wannan bauta. Ta kuma fashewa da wani sabon kukan. A da idan wani ya ce za ta tsinci kanta a wannan yanayin, wallahi sai ta ƙaryata shi. Amma ga shi silar maraici, komai da ta ma rayuwarta tanadi ya gama wargajewa. Ƙaddara ta guntule mata karatunta. Maraici ya raba ta da iyayenta da 'yan uwanta. Duk wani gatanta ya kuɓuce mata. Aisha, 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 wai me kike tunani ne? 'Yar ƙaramar ki da ke har kin fara saka rayuwarki a garari? Haba Aisha, ki karɓi ƙaddararki da hannu biyu mana. Akwai yara irin ki da suka faɗa fiye da halin da kike ciki. Ko dan ni har yanzu baki san nawa tarihin ba ne ba. Yanzu mu tashi ki je, maman yara na kiran ki. Share hawayenta ta yi, jiki a sanyaye ta miƙe ta fita. Gwaggo Bintu na zaune bakin katifarta tana ƙidaya kuɗi masu uban yawa. Shigowar Aisha bai sa ta dainawa ba, sai dai ta nuna ma Aishar gefen katifa alamar ta zauna. Sai da ta gama tsaf sannan ta dubi Aishar tana washe baki. Shatun Gwaggo kenan. Ya na ga fuskar taki haka? Kuka kika yi ne? A'a Gwaggo, abu ne ya faɗa min a idona, amma Bishira ta cire min. To madalla, yanzu dai albishirinki. Cikin mamaki Aisha ta ce, "Goro." Dan yau ita ce rana ta farko da Gwaggo Bintu ta sakar mata fuska tun da ta zo gidan. Yauwa Shatuna, dama wani alkhairi ne ya zo miki. Burinki ya cika yau. Hajiya Babba ce ke tambaya ta kin yi karatu, shine na ce eh. Amma iyakarki aji uku ko? Gyaɗa mata kai Aisha ta yi kawai. Yauwa, to shine ta ce min akwai ɗiyar ƙanwarta Kaltume a ƙasar waje. Tana da ciki kuma cikin na bata wahala. Shine ake so a je da ke ki zauna da ita har ta haihu. Daga nan kuma sai ki ci gaba da karatunki a can ƙasar wajen. Ta ƙara maganar da washe baki. Duk da Aisha ƙaramar yarinya ce bata kai girman hangen nesa ba. Amma sai ta ji maganar bata kwanta mata a rai ba. Amma Gwaggo, ke kuma kin yarda da maganar tasun ne? Eh mana, na yarda Aisha. Ni ai karatun nake miki kwaɗayi. Yanzu haka ma na kira Yaya Bilya na sanar masa komai. Kuma sun yi magana da Hajiya Babba. Mamanki ma an sanar mata. Kuma duk sun amince. Yanzu za ku je anjima a yi miki hoto don nan da sati ɗaya za ku bar ƙasar ma. Gwaggo, sati ɗaya fa kika ce? Eh, sati ɗaya na ce. Ke ni fa ban son iya yi. Ina ma laifi da ta zaɓe ki? Ba ga Bishira nan ba, amma ta ce ke take so saboda kina da hankali da ilimi. Amma shine za ki kawo min shirme? Ƙwallar da ta cika ma Aisha ido ta samu damar zirarowa a kumatunta. Bata damu da sharewa ba. Muryar tana rawa ta ce, "To Gwaggo, na amince. Amma yaushe zan je Kano? Na musu sallama. Ga kuma bikin su Yaya Fadila ma ya kusa. Ko za a bari sai bayan bikin?" A'a, Yaya ya ce ba sai kin zo ba. Tunda za ku zo idan za ta haihu. Bikin su Fadila kuma, ai dole sai kina nan za a yi ba? Amma zan tambayi Hajiya Babba idan lokacin ya yi sai su sako ki a jirgi ki zo ki yi kwana 4 ko? Shiru Aisha ta yi saboda ƙunar da zuciyarta ke mata. Ko kaɗan zuciyarta ba ta amshi wannan zancen ba. Amma ta miƙa lamarinta ga Ubangiji. Su Aisha an je an yo hoto.
Hajiya Kaltuma ce ta zo suka je. Daga nan suka je har airport, nan ma sun ɗan daɗe sannan aka dawo da ita gida. 'Yan gidan ba su san hidimar da ake yi ba. Don Gwaggo Bintu ta gargaɗi Aisha akan kada ta sanar ma ko da Bishira ce. Sosai Aisha ta rame, sai ta ƙara tsawo da fari. Ta ƙara zama silent sosai. Kuka kam har ta yi shi ya ishe ta. Ta duƙufa tana sanar ma Allah kukanta. Don ko kaɗan tafiyar bata kwanta mata a rai ba. Haka kawai take ji akwai lauje cikin naɗi akan tafiyar. Sai dai bata da madafar dafawa, bare ma ta samu hanyar kuɓuta daga tarkon su Hajiya Babba. Ga wani abin da ke bata mamaki. Yanzu sosai Gwaggo Bintu ke bata kulawa. Ga wasu magunguna da take ta bata, wanda ta rasa na menene. Ita kanta Hajiya Babba yanzu ta rage mata kallon wulaƙanci. Ta kuma hana yaranta hantararta. Yanzu ko aikin gidan ma Gwaggo Bintu bata barinta ta yi shi. Lamarin na damunta gaskiya. Wajen ƙarfe 5 na yamma su Aisha suna harabar gidan zaune ita da Bishira. Hira suke yi. Amma Bishira ce ƙarfin firar ta yau. Don ko kaɗan yanzu Aisha ba ta son yawan magana. Yanzu haka ma bata wani fahimtar hirar da Bishira ke mata. Ta kasa hankalinta waje uku ne. Firar tasu da kuma tunanin gida. Sai kuma ya Khalil da ya fito daga ƙofar babban falon gidan. Sanye yake cikin jajayen kaya masu ratsin baƙi. Ko'ina a jikinsa a rufe yake. Kayan suna kama da na training. Taku yake cike da isa irin ta zaratan maza ƙarfafa masu ji da jini. Yayin da ya gitta su sai ƙamshin sai gauraya hancinsu. Aisha na mamakin yadda kullum da kalar ƙamshin da za ta ji a tare da shi. Baka isa cewa ga ainihin turaren da yake sakawa ba. Kullum da kalar ƙamshin da za ka ji a tare da shi. Gani suka yi ya ƙarasa wajen wani ƙaton mashin mai masifar kyau. Shi ma ja ne da ratsin baƙi. Da kayan da mashin ɗin iri ɗaya ne. Ba wani mashin babba ba ne ba. Hular kwanon ya ɗora a hannun mashin ɗin sannan ya ma su Aisha nuni da hannu alamar su zo. Su duka sai da gabansu ya faɗi. Aisha uwar tsoro ta ce, "Bishira, mun shiga uku. Ko dai ya gane muna kallonsa ne? Ni fa har ga Allah tsoron bawan Allah nan nake yi." Aisha, mu je, kada mu sake laifi. A tsorace suka ƙaraso wajen. Ya jingina da mashin ɗin ƙafafuwansa sarƙe da juna. Hannunsa ɗaya a cikin aljihun wandonsa, ɗayan kuma yana waya ne. Cikin daddaɗan sauti muryarsa ke fita. Yana magana ne a cikin harshen Turanci. Turanci kuma mai kyau wanda ko su masu yaren ba za su nuna masa iyawa ba. "No sir, kar ka damu. Insha Allah zan kama sa. Yanzu haka akwai plan da na haɗa domin cafke sa." "Ok, thank you sir." Bayan ya yanke wayar bai kula su Aisha ba ya kuma kiran wani. Babu daɗewa aka ɗaga. Yanzu kam da Hausa yake magana. "Adams, ina fatan kun shirya." "Ok, ka kira Emmanuel. Ga Joseph nan shi da Yusuf tare da ni." "Ok, na ba ku nan da minti 5, ka san ba na son jira." Bai jira cewarsa ba ya katse wayar. Daga can Adams ya ce, "Kai, ji ko matsala." Dubansa ya maida kan su Aisha da ke durƙushe. "Cikinku waye ya min gyaran ɗaki rannan?" Bishira ta ce, "Aisha ce ya Khalil." Key ya jefo musu yana hawa mashin ɗin shi. "Gashi a je a gyara yanzu. Idan kin gama ki ijiye key ɗin a hannunki, idan na dawo zan karɓa. Idan kuma Anty Mami ta dawo kafin na dawo, ki bata kawai." Kafin su Aisha su ba shi amsa har ya saka hular ya ja mashin ɗin ya fita. Bishira, don Allah tunda baya nan yau mu je ki taya ni. Kin ga sai mu gama da wuri kafin 'yan gidan su dawo. Wallahi ina gudun matsala. Baki ga hararar da Anty Hamida ta min ba ranar. Na san ma da ba a gabansa ba ne sai ta dake ni. To masu sauraro, Bari mu dakata a nan.